To fa, a yanzu yanzu ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta jaddada goyon bayanta ga Najeriya tare da bayyana cewa ba ta amince da wata ƙasa ta shigar wa ƙasar gurin kawo mata katsalanda akan harkokin tsaronta da kuma na addininta ba. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko wata gwamnati, face dai yunkurin bayyana asalin abin da yake faruwa tsakanin Tarayyar Turai sakamakon nuna goyon bayansu da suka yi ga Najeriya. Ƙungiyar ƙawancen Tarayyar Turai ta EU ta bayyana cewa tana mutunta dokokin Najeriya, sannan tana kallon Najeriya a matsayin wata ƙasa mai cikakken iko wacce take da dama gurin yanke abubuwan da suka shafi diflomasiyya na ƙasar akan harkokin tsaro da kuma ci gaban ƙasar, tattalin arziki da kuma lamarin addinai, inda ta bayyana cewa ba ta goyon bayan wata ƙasa ta kawo katsalandan gurin shigarwa ƙasar Najeriya gurin mata katsalandan akan harkokin tsaro da kuma wasu abubuwa da suka da 'yancin addinai. Jakadan Tarayyar Turai a Najeriya, Gautier Mignot, ya yi wannan jawabi ne a Abuja a yayin gabatar da wani babban taro na mai da hankali gurin kare 'yancin ɗan adam tare da inganta tattalin arzikin ƙasa. Jakadan ya bayyana cewa Tarayyar Turai ta EU za ta gaba da tallafawa yunkurin Najeriya na tabbatar da samar da tsaro a cikin waɗansu yankuna masu fama da tashe-tashen hankula, musamman akan abin da ya bayyana da rikicin makiyaya da kuma manoma. Ƙarfafa tsaro a cikin yankunan da ke fama da hare-hare na waɗanda za a yi na shi da ta'addanci, tare da tabbatar da kare 'yancin ɗan adam da kuma 'yancin addinai a faɗin ƙasar ta Najeriya. An bayyana cewa wannan furici ya biyo bayan furici daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya zargi mahukunta a Najeriya da salwantar da haƙƙi na Kiristoci, inda bayyana cewa suna ji suna gani sun ba da dama ga waɗansu wanda ya ayyana su da waɗanda ba za a amince da su ba suna aiwatar da abin da ya kira da kisan kiyashi ga ƙungiyoyi da kuma da Kiristoci a faɗin Najeriya, wanda ya bayyana cewa ba su zuba ido su dinga ganin waɗannan abubuwa suna faruwa a Najeriya ba tare da ƙasar Amurka ta ɗauki mataki ba, wanda ya ayyana ɗaukan matakan soja a kan Najeriya matuƙar irin waɗannan abubuwan ba su dakata ba. A nata ɓangaren, Najeriya ta ƙaryata wannan ikirari daga fadar shugaban ƙasar Amurka, inda ta bayyana cewa abubuwan da ake gani a Najeriya sun ka samo asali ne daga rikice-rikice tsakanin makiyaya da kuma manoma, tare da matsaloli na ƙabilu wanda yake haifar da tashe-tashen hankula a faɗin ƙasar, amma batun ana zaɓar wani addini ko wata ƙabila domin ganin cewa an kauta a gurin ƙasa, wannan zargi na Amurka ya kasance ba gaskiya ba. Sannan a ɓangare ɗaya, ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta kuma yi gargaɗin cewa mayar da matsalolin tsaro a matsayin wasu matsaloli na siyasa abubuwan da ka iya ƙara dagula lamura tare da haifar tashe-tashen hankula a faɗin ƙasar ta Najeriya. Don haka ya zama wajibi kuma dole a yi taka tsantsan gurin tattauna batutuwa akan abubuwan da suka shafi irin wannan matsaloli na tsaro a ƙasa, kamar yadda jakadan na Tarayyar Turai EU ya bayyana. An bayyana wannan batu a matsayin wani sabon salo wanda yake nuna yadda siyasar waje take shafar wasu sassa a cikin manya-manyan ƙasashen Afirka, yayin da ƙasar Amurka a gefe take ƙara matsa lamba ga abubuwan da suka shafi abubuwan cikin gida na Najeriya. An bayyana cewa ƙungiyar haɗin kan Tarayyar Turai ta EU na fatan ganin cewa Najeriya ta ci gaba da kasancewa a matsayin wata ƙasa mai dogaro da kanta, yayin da a ɓangare guda ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi amfani da kalamai masu taushi gurin tabbatar da sassaita dambarwar da ke tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amurka a gefe ɗaya. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon baya ko kuma ƙiyayya ga wani ɓangare, sannan bai kasance yana bin goyon bayan wani ra'ayi ba, face yunkurin tabbatar da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Amerika da kuma Najeriya. A ɓangare ɗaya, ƙungiyar ƙawancen Tarayyar Turai ta EU da ta shiga cikin lamarin a baya-bayan nan take yunkurin tabbatar da sulhu a tsakanin ɓangarorin guda biyu.